Sanda muka samu sanarwa yau ba corona, to ko in Allah da a watan dan watan ya wuce ai na taron. A wannan ne ake yi dama? A watan 9 ake yi. To a yanzu dai in sun sanar sai mu sa ranar. A zama a cikin shiri, muƙaddamai da wa'izai da dukkan waɗanda suka saba halartar taronmu na shekara su zama a shiri. In an samu sanarwar yayewar ya sunanta corona, to za a yi. In ba ta yayi ba za mu jira har Allah ya ɗauke ta sannan a yi taron. Amin ya rabbi. To ina amsawa. Allah ta'ala ya musu sakayya da alkhairi. Jama'a, ina ne muka kwana? Shafi na 365, al'ababil da 64. Da kusan mun yi wannan karatu. A an yi lashakka. To shi kenan, ai ba tsayi ba yawa, mu faro daga nan ɗin. Sai a ce bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Alhamdulillah wa ba'du. La shakka anna al-kafa alladhi yalja'u ilayhi al-khalqu liya'simahu min ad-dalal min al-muhali an yakuna ghayru ma'sum. Min al-muhali an yakuna ghayra ma'sum. Ko shakka babu, kogon da mutane suke fakewa zuwa gare shi domin ya tsare su daga bata, to ai zai zama korarre a hankalci a ce shi wannan mai tsare mutanen daga bata tsarewa ba. Wanda zai tsare sai ki tsare kansa, wanda ya kasa tsare kansa ba zai iya tsare waninsa ba. Misali suna cewa alfaqidu shay'i la yu'ti, marashin abu baya ba wani kyautarsa. Shine Bahaushe ke cewa wanda zai kyautar riga a dubi ta wuyansa, sai a gane zai iya kyautar koko dai cika baki yake. Haka ne? To aka ce kana tsara wani, to ai dama ba zai ka tsara wani ba ka fara tsara kanka. Alamar za ka yi tsara wani ka fara tsara kanka. Ayan fahimta. To siyama wa huwa nasirul muqtadir, musamman gashi isman nan kanka ce a wani tawili sun raba ta da sifar da take nuna isma ce irin wacce Allah yake bayi, dan raba ta da sifar, raba mai ismar da sifar annasir al-muqtadir, mai iko, annasir mai taimakawa, al-muqtadir mai iko kan zartar da ƙudurarsa. Al-muqtadiru shine ala himayati ghairihi, mai iko bisa zartar da ƙudurarsa ya kiyaye waninsa. Wannan haka suka faɗa a cikin baitin sama: kunta kalkafi malja li mukhifin min dalalin wa nasiran biktidari. Wa qalu, suka faɗa har yau a cikin al'uqud, shafi na 325: khasha'at li haibatina ashikal absaru lamma alaihi tabaddat al anwaru wa bil malaikatu al kiramu tatawwafat zumaran wa haffat hawlahu al abraru. Al absar idan dina, khasha'at sun rusuna, sun sunkuya, lime lihaibati na ashika, ba gare ka ba ga kwarjinin makarar da aka ta ɗauko ka. Al'absaru khasha'at lamma alaihi tabaddatil anwaru, saboda hasken ka da ya bayyana alaihi kan makarar, dukkan idan dina suka kaskanta ba su iya kallon makararka saboda tartsatsin haske. Fitina jana'izar ma'aiki mai suke faɗa kanta? Wa bihil mala'ikatul kiramu tatawwafat zumaran. Wannan makarata ka mala'iku dawafi suka dinga mata zumaran, jama'a jama'a, tawaga tawaga, runduna runduna ta mala'iku suna zagaya makararka. Amma dai kowa ya san ba sai an faɗa ba waye wanda aka san ana bautawa da zagaya shi, ba ma a mala'iku ba ko da ɗan adam. Ba a san akwai wata al'ada da ta gudana Da sunan girmamawa ga wani ana zagaya shi ba Allah ba. To kuma ya zama mala'iku ma ake faɗa. Ta ɗauwafa zuwara ne, suna ta ɗawafi, suna zagaye makarar da ta ɗauko ka. Wa haffat haulahu al-abraru, managarta su ma duka haka suka kewaye, mana suna ɗawafi su ma managarta suna ɗawafi. Me suke ɗawafi? Makarar da ta ɗauko gawa Ibn Taymiyya, da mala'iku da salihai suke ta zagaya ta. Jama'a, me ya rage a nan na allantaka? An rage wani abu na allantaka a nan? Ba a rage ba. Fallazi takhshaw lahu al-absaru wa tadufu bil mala'ikatu al-kiramu zumaran wa tahufu hawlahu al-abraru yastahilu alayhi an-naqsu bi ayyi ismin wa sifa. Mutumin da idan duna suke sunkuya dan kwarjininsa gaba gare shi, mutumin da mala'iku ke zagaya shi, alkiramu masu girma, zumaran tawaga tawaga, wata wuful abrar, mutumin da managarta suke kewaye da makararsa, suke kewaye makararsa, yastahil alaihi naqasu, mustahili ne zama tawayayye. Wannan ba mutum ba ne, sunansa subhanahu wa ta'ala wannan. Wa illa kana za'amu za'aman batilan, in ko har ya zama wanda yake da wancan sifofi kuma sannan ya karɓi tawaya, to wannan riyawar ku ta zama ƙarya. In dai riyan nan da kucen nan gaskiya ne, to ko lallai shi zai zama ba tawayayye ba ne, cikakke ne. Tawayayyen da bai da cika kuwa sunansa subhanahu wa ta'ala. Wala shakka annahu yu'addi bi sahibi ila al-kufri. Faɗar wannan a haƙƙin wanda ka san ba gaskiya ba ne ka faɗe shi, ko da wasa ka faɗa, to wannan zai bayu da mai faɗar ga ridda daga musulunci. Domin me? Shine sifanta wani daga bayi da sifar mahaliccin bayi. Ya sunan wannan? Shirka. Da haka ba wani maganar a mafita illa ɗayan biyu: ko ya zama Allah don wannan sifofi su gaskata kansa, ko ya zama ba Allah ba, shirka ta tabbata kan wanda ya bashi waɗannan sifofi. Ƙofar tuba tana buɗe, amma ko shakka babu furta wannan kafirci ne, ƙudirce wannan maganganu shirka ne. Bal wa ila shirki billahi ta'ala, na wannan abu zai bayu zuwa ga shirka. Wa qalu, daga abin da suka faɗa wanda yake tabbatar da ismar Ibn Taymiyya, al-Uqud shafi na 346, suna cewa: ya aliman jalla an diddin yudahihi wa faqa aqranahu fima yu'anihi, ya zal fada'il, ya zainal amasil, ya murdil muma'il, ya muhi munarihi. Ya salam, subhanallah. Ya aliman, ya masani, ya kai masani, jalla da ya buwaya, an diddin daga kishiya, yudahihi da zai kama da shi. Ya kai masanin da ya buwaya gaburan kishiya da zai iya yin kama da shi. Na'am, akwai abin da ya ragu a nan a allantaka? Akwai wani abu da aka rage a nan? Wafaqa aqranahu, ya tsere wa duk wani wanda za a ce wannan daidai yake da shi, a ya tsere mai. Fi ma yu'anihi, a irin dukkan gwagwarmayarsa. Ya zal fada'ili, ya mabocin falala, ya zainal amasili, ya kwalliyar tsareku, ya murdil muma'ili, ya mai halakar da mai ja da shi. Murdi mai halakarwa, almuhliku, almuma'il, almunazi', ya mai halakar da duk wanda ya ja da shi. Ya muhi, ya mai raunana, munarihi, mai shakku kansa. Wane ne wannan? La shakka inda kulli aqilin, duk mai hankali ya sani, annal alim allazi jalla an diddin wa shabahin, an diddi wa shabahi ko wa shabihi ya kamata ya zama, Cewa masanin da ya buwaya gaburan kini, ya buwaya gaburan mai kwatanta, wal qadira ala irda'il muma'il wal munawi'i, wanda yake da iko kan halakar da mai ja da shi da mai tababa kansa, a'ala wa ajallu min an ya ajiza an ismati nafsihi min al akhda. Ya fi ƙarfi, ya wannan ai ya fi ƙarfin a ce ya gaza gabaran, yana yi wa wani abin da gaza yi wa kansa, yana iya hallaka wanda ya ja da shi, ba iya tsare kansa. To ina ƙudurar tasa kuma? Ƙudurarsa a kan wasunsa tana bayyana, amma a kansa babu, bai da ƙudura kan ya yi wa kansa abin da yake wa waninsa, ya zama ba mai ƙudura ba. Ta haka dai waɗannan baitukan duka suna tafiya a layi ɗaya ne, Allahn ta Ibnu Taimiyya. Har yau a shafi na 329 akwai wani da suke cewa hauji ko jauhi. Jauhi yana cewa ya muhallan wa kasiyan kulla fadlin wa mu'arran an kulli arin wa zami. Ya muhallan wa kasiyan kulla fadlin, ya wanda ya kwalliya ya tufata da dukkan wata abu na falalla sifarsa ce. Duk wani abu da za a ce wannan falalla ne, to sifarsa ce. Me yasa wannan gurin ba ku sa labule ne? Ko ba ku ji na? Ya kai wanda duk wata falalla sifarsa ce. Wa mu'arran an kulli arin, ya wanda yake mawofinci gabaran duk wata tawaya, duk abin da ar ne tawaya ne, to ya wofinta mana ya tsarkaka gabaran tawaya. Wa zami, da duk wani abu na zargi ya tsarkaka gabaransa. Waye wannan? Na ce sifar waye wannan? Dama wuce isma nan, magana Allahntaka ake mutlaƙan anan. Fallazi tahalla bi jami'il fada'il, wanda ya ƙawata da dukkan falala, wata arra an kulli aibin wa zam, ya wofinta gabaran dukkan tawaya da zargi. Yastahilu alaihi, wannan ƙasa ya'un yastahil, yastahilu alaihi an yalhaqa bi ayyu naqsin, korarre ne gare shi tawaya ta risku da shi kowace iri. Wa min at-tanaqudi, yana daga tufka da warwara, an yakuna man ta'arra anil aibi wa dhammi ghayra ma'sum, a ce mutumin da ya wofinta gaburan dukkan wani aibi da dukkan wata tawaya da dukkan wani zargi kuma ba masumi bane. Ha, to dama ai natijar isma bayuwarta ga wofinta ka daga tawaya, shine ma'anar isma, ko ba shi bane? Me yake ba da isma ne? Me amfanin isma? Ta tsare ka daga aikata abin da tawaya ne. Na'am, sai ka zama na kai mabuwayi ne gaburan duk wani abu na tawaya, kuma mawofinci ne gaburan duk wani abu na aibi. Ashe kana da isma. Dama na isma ke tattare ka daga dukkan abin da zai bayu ga tawaya, zai bayu ga aibi. Wannan shi ake cewa isma. Wani abin da yake tsare ka daga faruwar waɗannan abubuwa shi ake cewa isma. Ba isma za ka zama mu'arra an kulle arin, mu'arra an kulle zammin, mu'arra an kulle aibin. Ba isma ai wannan ai isma take hana faruwar waɗannan. Ba yadda mutum zai zama mawofinci gaburan waɗannan tawayoyi sai ya zama ma'asumi. Ai mutanen nan ba su da tunani. Wasu ba su ce na da isma. Duk wannan abin da suka faɗa ba su ga sun ce mai ma'asumi ba. Ai gwamma ka ce mai ma'asumi. Ita kalmar ma'asumi ta halatta a haƙƙin wani Allah a faɗi ta, amma wannan sifofin da suke faɗa haramun ne a gaya wani su sai Allah. Wasarrahu kazalika bi maksudihim jaratan, sun fito a fili sun faɗi me wasu ke nufi da sifofin nan.
In ma kana neman kai tawili, kai zille-zille, kai waske, to tafi shafi 386 Al'uqudud Durriya, kaga sun fito da karatun fili. Ga yadda suke cewa: fama kana illa ayatan fi zamanihi wa bi kulli ilmin haza laysa lahu sani. Ma kana Ibnu Taymiya bai zamo ba illa ayatan, face aya, fi zamanihi, a duk ɗaukacin zamaninsa, wa fi kulli ilmin haza, a duk wani ilimi da Ibnu Taymiya ke da shi, laisa lahu sani, bai da na biyu, makaɗaici ne shi. Ibnu Taymiya bai da na biyu a babin iliminsa, ɗaya ne shi a ilimi, bai da na biyu. Me ya rage a nan? Ca nake an gama karatu ya fito. Kulluna na'lamu man huwal muttasifu bi kaunihi wa aidan fi ilmihi. Dukkan mu mun sani, da malami da jahili da mai neman sani, cewa wane ne guda ɗaya da ba shi da na biyu a iliminsa, subhanahu wa ta'ala. Walaysa lahu fi sanin wala mudanin, bai da na biyu, bai da mai raba balle daidai da shi, subhanahu wa ta'ala. Wa min ghairi al-mumkin an yakuna man laysa lahu sanin fi ilmihi ghayra ma'subin min al-khata. Ba zai yi wanda yake da wannan sifa ta allantaka fanza kuma ya zama ba ma'asumi ba, ya gaza sifar da bayi ma akwai masu ita. Shi da yake tufatuwa da sifar Allah ya kuma gaza sifar bayi. Mun tabbatar mai da sifar da ta wuce nan ma, a cikinta akwai ismar, sannan kuma an wuce ismar, gaba ma abin yake da isma. Har yau daga baitukan da suke tabbatar da ba batun isma kawai ake ba, har da allantawa. Dubu a baiti na 349 cikin Al'uqudud Durriya: wa majduka qad a'yal wasifina wa sayyara azanahum ha'ira, walakin zalika judul muqilli fakun bil qabuli lahu jabira. Aya man du'a'i wa ya man wala'i wa fatiha usninatil a'ira li alya'i hadaratihi da'iman turaddidu waridatun sadira. La hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lam yatruk haula ila shirki baban illa wa walaju fihi. Ba wata ƙofa ta shirka da ba su danna cikin ta ba. Majduka, bugayarka da girmanka ya kai Ibnu Taymiya, kada ayal wasu ya gaji da duk mai kwatanta ka ba mi wannan duk abin da suke faɗa suka ce mun gajiya, ka mana afuwa, iya abin da za mu iya faɗa ne. Da wata ibarar fiye da wannan mun san ka wuce nan. Wani abin da muke faɗa iya ikon mu muke faɗa, girman ka ya wuce nan. A ayal wasifina, ka gaji da masu kwatanta ka. Wasu yara azanan ma'ira, ka ɗimautar da kunnuwa da haka wanda ba su san waye kai ba ana faɗa ka sai su ɗimauce, kamar mu yanzu. Su ya gaji da su, mu kuma ya ɗimauta mu. Su sun gaza gun bayanin waye shi, suna neman kalmomin da suka fi wannan girma ba su samu ba. Mu kuma suna cewa wasu kuma ya ka ɗimauta kunnuwan wasu, kamar mu kenan. Walakin na zalika judil muqilli, suka ce wallahi duk wannan da muke iya ƙoƙarin wanda ba shi da shi ne. Mutum mai kishi a ransa na ya ciyar da dukiya a hannunsa babu, sai ɗan kaɗan ya ɗan fito da ɗan kaɗan ɗin nan gaba ɗayanta sai a ga yayi bajinta, shi kuma a ransa yana ganin yi karanta dan bai da fiye da wannan ne da fiye da ya ce shine juhudul muqil, ƙoƙarin marashi muke yi. Mu a zuciyarmu muna son mai bajinta fiye da wannan a kanka, amma babu abin da za mu iya yi. Haka muka haƙura, ba wai iya makaminka muke ba muka faɗa ba, ka mana afuwa. Fa kun bil qabuli lahu jabir, ƙarfafi zukatan mu, ɗora karyan mu, karayar ranmu bil qabuli da karɓar iya wannan da muka iya yi. Taimakan muka karɓa, taimakan muka karɓa, ka ɗora jabru kasrul jabru na kai jabrin kasrinmu. A yaman du'a'i, ya wanda dukkan addu'ar da nake, wa ya man wala'i, ya wanda jibinta ta da miƙa kaina da rungumata duka lahu li aliya hadarati, ga maɗaukaki halarsa ne. Addu'ar da nake kai nake roƙo.
Fatiha usnainati, usnainati, usnaina. Me usnaina? Tasgirin sana'a ne. Ɗan ƙaramin yabo. Al'a'ira, wato wannan yabon ƙarami ne. Da zan samu ikon yin maka yabo sana'i fiye da wannan, fiye da waɗannan, da wasu kalmomin da suka zo min da suka fi wannan girma, to da su zan faɗa maka. In ya so masu ɗimauce kunnuwansu su ɗimauta, to su ta ɗimaucewa. Duk wannan du'a'i wala'i usnainati li'aliya'i hadarati, wannan ne ga maɗaukakiyar halararka da'iman har abada. In ne addu'a kai nake roƙo, wala'ina gare ka yake, usnaina ta gare ka ne, li'aliya'i hadaratihi, ga maɗaukakiya halarar Shaikhul Islam Ibn Taymiyya. Turaddidu waridatun sadira, warida dabbar da take tafiya gun shan ruwa tana jin kishi, sadira wadda ta ƙoshi take fitowa. To da mai tafiya sha da mai fitowa ya ƙoshi, kowa magana ɗaya yake kai ya sani. Mai jin kishirwa gun kai ke tafiya, wanda ya ƙoshi kai ka bashi ya sha. Mai tafiya yaban ka yake, wanda zai tafi nema gun ka za shi, wanda ya samu ya fito daga gun ka ya samu, shi ma kai yake ambata, kai yake godewa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Shi ne aka ce a ƙi sharan masallaci a je a yi ta. Allah ka ji ƙan Shehu Busiri. Bai faɗi ɗaya bisa dubun wannan ba, duk ihun nan da mimbaran Saudiya suka cika da shi a kan la'antarsa. Allah ka ji ƙan Shehu Jazuli. A kawo mun abu mai kama da wannan a Dala'ilu daga farko har ƙarshe. Mai kama da shi ba fiye da shi ba. A Dala'ilu a kawon shi. Amma ji zagin da suke Shehu Jazuli. Shehu Busiri ya yi guluwi, ya ce maliman aluzu bihi siwaka. Shike nan guluwin. Amma ga wannan su. Wannan na faɗa muku, na ji Sheikh Kardawi Yusuf tare da shi, galiban yana tare da mu a mafi yawan fatawoyinsa, amma dai cika ta Allah ce, na ji wata ran yana magana, yana ta kare Sheikh Busiri, amma sai ya zo kan wannan baitin ya rafka tuntuɓe, sai ya soki baitin shi ma. Ya ce, duk da Sheikh Busiri ya cancanci kalmomin yabo da takadiri da girmama da kaza, kuma ya nuna gwaninta, ya yi bajinta wajen zuba ƙaunar Annabi da shimfiɗa hanyar ta zuwa yayyabo, sai dai gaskiyar magana alhaƙu an yuqal. Gaskiya ta kamata a faɗa, akwai ba'alan baitukan da akwai nau'in guluwi a ciki, kamar ya man liman aluzu bihi. Na ce Allah sai tausayin sai kama ni. Na ce duk a Alburda ba kuma aunannen baiti irin wannan. Duk a Alburda ba baiti aunanne irin wannan. Babu aunannen baiti bisa doron ilimi ba irinsa. Ya Allah. فالذي أعيا وصفه الواصفين وحير الآذان، والذي يقوم بجبر خاطر الخلق بقبول أفعالهم، والذي يرفع إلى علياء حضرته دعاء الداعين وولاء الموالين وثناء المثنين، جل وعلا عن أن يتصف بالنقص دقه وجله. Me wannan sifofi? Cewa masu kwatanta shi sun gaza iya faɗar girmansa, kunnuwa sun ɗimauta gun ɗaukar jin girman nasa, kuma yake iya ɗora karayar zukatan bayi, yake iya karɓar ayyukan bayi, kuma bayi suke ɗaukaka addu'arsu zuwa ga maɗaukakiyar halara tasa, suke ɗaukaka wala'insu ga maɗaukakiyar halara tasa, suke ɗaukaka kyakkyawan yabonsu ga maɗaukakiyar halara tasa. Wannan ya buwaya gaburan ya sifantu da tawaya, komai ƙanƙantar ta tawaya, domin wannan kowaye shi sunansa Allah. Shi ko Allah ya tsarkaka an kulli ma la yaliqu bihi. Shine ma'anar tabaraka, ai tanazzaha an kulli ma la yaliqu bihi. To wannan yanzu ai duk ya zama shafin mulira.
Karatu yanzu mun ɗauko asalin ciwo daga can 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 tushen da jijiyar. An gane daga ina ne musulunci ya samu girgizar ƙasa. Haka ne? Yanzu wannan baitukan da da ake yin su da kaji kwarmatan kabbara ba a dariya shiru shiru ga yaji an wuce gun. Magana mai takaba ta so salati ta ce sanyi kalau ita ake. Yanzu mutane al'amura sun caja musu kai. Ana nan bai daga da ne da yanzu gun ya ɗaukar matu ana ta rusa kabbara ko ɗaya ba a yi ba har yanzu. Kuma kuna da gaskiya, ana ta kaiwa yake ta kaya. Ran sati a nan na gaya muku, na ce wanda suka tambaye ni me yasa a lissafin ka cire Abu Tufail Al-Kufi Al-Makki, na ɗan kawo abu nan na misalta muku, na ce jawabi sai ran Juma'a. Kusan an daɗe ba a ɗau awoyi irin na Juma'a da ta wuce ba a karatu, amma ba a haɗa duk yadda zan ku duba yadda nan karatun nan har sai da na koma karatun kuda nake dan dai in haɗa kar ya zama na kwantan wani abu in bashi don tunanin a shiga sabon karatu, kuma abin da za a bar muhimmi. Ku duba duk irin harrafar da nai sai haƙura ne. Amsa ce ta abin da na wuce Allah yake son sai an faɗa. Wanda suka je suka same ni, ya je same ni da tambayar, sai in gaya mai dan me ban faɗi Abu Tufail a lissafin marwaitan hadisin zagoruwa ba, gashi kuma yanzu sun gan shi a Musnad, kuma ni na nuna musu gun. Na ce to alhamdulillah, tunda har ka tambaye ni yanzu ba ni da maka illa ba ka amsa, kuma amsa ba kai kaɗai ba, dan da yawa za su yi wannan tambayar. Sai ku ga wasu ma suka biyo ni da na yi bayani da Lahadi, suka ce wallahi duk sun yi wannan tambayar a ransu, ya na ce uku ne kuma gashi sun zama huɗu ma yanzu. Da yawa suka bi ni suka ce to ai wannan tambaya da yayi a gaba yayi ta duk mu mata da ita a ranmu. Na ce to bari ku ji dalili na. Bayanai ne wanda ba dan ina shakkun gaskiya ba ne na ƙiyon su, ba dan wai in an yi su ba su da amfani ba a yin su, a'a gaskiya ne bayanan, kuma ma ya wajaba mutane su san jawaban. Amma lamma ta'amad daharu wawa abul wara an rujfi an ha'ihi wa maqasidi ta'amaitu, tunda an ce haka ake so sai an rufe ido a tafi, komai na Allah ne ya ce a rufe. Hatta kila inni akhu aman. To da ya zo ya ce to tunda ka ne dama ba tsoro ne hana ni faɗa ba, da tsoro ne zan kasa faɗa. Ai kun ga ran Juma'a da nake faɗa kun jinna rawa? A'a, tunda ka fuskanci mutane inda suka nufa, ana ga gaskiya suna ƙarya suke so, ana ga hanyar shirya suna ga abin da muka saba da shi, ana ga abin da hujja ta nuna suna ga abin da mafi yawa suke kai. Shi ne hujjar kullum gaba guda ɗaya. Me yasa na da ba su gane ba? Yau sai suka bari aka gane. Wanda duk ya saba musu sun kashe shi, ko su ɗaure shi ɗaurin rai da rai, ko su yi masa jafa'i, su jarraha shi a cikin littafan jari da ta'adili, a shafe shi a daina karɓar hadisinsa. Yau to dama ya za a samu masu saba musu? Barinsu suka yi su magana, yanci suka bar su da shi. Yanzu dai gashi nan ce depot, daga nan kuma sai tasha ta gaba, sabuwar tasha. Awa 24 har sau biyu ta maimaita zagaya. Ita kuma kwamfuta inda akwai abu cikinta ba yadda za a yi ta minti 24 ba ta gama da shi ba, ba awa ba, duk yawansa a ciki ba za ta yi minti 24 ba ta gama da shi. Abin da ya sa aka yi awa 24 ta farko shiru, sai an shekara 24 shiru. Dama dai gadaran su kwamfuta, in ka ji duk ihun da suke kwamfuta suka sa, ba bahasi suke ba, kwamfuta ce.
Ita kuma in dai akwai ta kaji daga Juma'a zuwa Asabar shuru babu. Ga shi yau Lahadi, ga ku a gabana. A wannan murɗe-murɗen da na guda Juma'a biyu baya na ƙi faɗa cewa an murɗa isnadi a can, an janye wancan a nan, an cusa wancan a can, an ɗauko isnadin Abubakar an ɗora wa Abu Dufaili, an ɗauko isnadin Abubakar an ɗora wa Safina, an murɗa isnadi cikin isnadi, Abdulsamad da Affan, inda ɗayansu bai taɓa zantar da hadisin ba, an ƙaƙaba shi kuma an caccanja matani, kuma an ɗauko wannan daga cikin hadisin Abubakar ne an cusa cikin na Samura. Hadisin Samurancin shine a haƙƙinsa marwaicin nan zai iya murɗa shi ya haɗa rawi biyu ya ce Abdulsamad da Affan sun gaya min. Bai yi haka bai zo gurin da Affan kawai ya gaya mai ƙara da Abdulsamad, ya ɗauko riwaya Abdulsamad ta wani rawi daban ya cusa a cikin ta Affan. Akwai ɗaya da aka tara babu. Yau gashi markaɗe ya kai hakan wannan ma ake cewa 'yan shi'an ne. Hakimu yanzu wancan isnadin da ya ɗora wa Safina, Hakimu ne bai wannan a Mustadraku yake. Ce za ta wanda za ku ji ana cewa 'yan shi'an ne, ba wai ba 'yan shi'a ba ne. In ka same su ma a wani gurin sai ka samu sun yi wata ɓarnar da ta fi ma, a'a, ta fi ta nasibawan a nasibin. Hakimu idan kana samun san ransa wajen marawa nazariya adalar sahabbai adala, amma kan ka samu muta'assibi irinsa. Amma haka dan falaloli da ya yawaita faɗa na Imamu Ali suka ce dan shi'a ne. Kan ka samu wanda yake murɗa nassi shi ganin tsarkake sahabbai dukansu duka a wannan fikirar yana cin amana da gaske. Amma haka Ibnu Taymiyyah yake lissafa shi a yan shi'a. A haka me yayi kawai shine wannan attabu da aka yi da shi kan magana falalan Muawiya da ya ce bai da hadisi da ya inganta kan Muawiya. Duk wannan abu da ya bai ƙwace shi daga zama dan shi'a ba a gunsu. Littafinsa cike yake da nasbi, tab cike yake fal da nasbi. Hatta matsalar da za mu zo ta maganar hadisan, ta magana hadisan Abu Huraira, yana cikin wannan irin kalmominsa suka yi nauyi, dole sai na sa shi a misali. Amma ya tsira haka dan shi a sunansa a gunsu, ta'assubancin da ya gun wanke hadisan Abu Huraira. Wannan isnadi ya sani hadisin nan na Safina babu wannan magana ta batun zagorwa cikinsa, ba maganar halifofi uku. Hasali ma shi Safina wannan cin amanar da ya ga yana nema ya yi ƙarfi a fidda Imamu Ali daga cikin halifofi huɗu su koma uku, ya sa shi ya raran ya ci mushi. Shi ne faɗinsa Annabi ya ce hilafa baya na shekara 30 ce. Yanzu ba ya tabbata mun faɗatta ya daga kankin kansa, ba hadisi ba. Ya yi don ya ceci maganar cire imami daga cikin lissafin halifofi huɗu da ta tasan makarfi, ya ga ba wanda zai iya tara abin sai Annabi. Kuma yana shi hadimin Annabi ne Safina, na gaske ba na ƙarya ba. Ya san da za a taso ma'aikin Allah zai fi kowa faɗa da wannan fikirar. Shi ya san Annabi mutum da mutum. Da aka kai tsaye a bakin Annabi ya ce to Annabi ya ce hilafa bayansa shekara 30 ce. Amma da za ka zauna da Safina zai rantse ma da Allah Annabi halifa ɗaya ya sani. To amma a lokacin wa yake maganar halifa ɗaya? A uku a hudun ma an cire shi, ya curu, ya curu. Magana ta zama shi a matsayinsa na sahabi khadimin ma'aikin Allah bai isa ya musa ta ba, sai dai ya kirkiri ya ce Annabi ne ya musa. Shi ne ya ga dole mana durra ta same shi gaira bagin wala adin, ya ce Annabi ya ce. Ai za ku ga zagin da yamma ai da Mu'awiyan yake ustahu da ya faɗa ustahu, ai kuwa sun sifar waye kaza bas ustahu bani zarqai, kowa san waye, kowa san waye. To a haka Hakimu ya san meye ya jawo Safina ya ƙirƙiri hadisin shekara 30 domin ya ce ci khilafar imami da aka rushe ta. Amma ya iya ya kuma daka tasu suka ɗauki isnadin nan, suka ɗauko Magana hadisin nan na ƙage da Abu Bakrata ya yi, ya ɗauko isnadin yadda suka ce ai Safina ne faɗa, ya ɗora wa Safina. Kun duba kun gani a cikin Mustadraku haka yi, ya shiga cikin masu ruwaitar wannan magana ta Abu Bakrata cewa Safina ne faɗi ta. Da kuma na gaya muku ga kamun da Allah ya musu. Kun ga kamun? Sai suka faɗi khalifa ukun a haka, ya nuna cewa Safina shi ma ya faɗi uku ne. A kuma ƙarshe suka faɗi hadisin shekara 30, wanda ya faɗi wannan dan ya shigar da imami ne. Suka cire imami kuma idan su ya ɓata, basira su ta ɓata, suka kuma faɗi hadisin shekara 30, sai ya zama angulu da kan zabo, ƙararraga abu a fili. Yana fa Mustadrak wannan. Amma a haka sunan Hakimu dan Shi'a, da ya tsaya ma tsaya tsakani da Allah ya kare gaskiyar dafi mai sauƙi, wannan talawunin ba zai ƙwace ka ba. Nasa'i shi kam, Nasa'i mana cikin wanda suka yi da falalan Muawiya, duk da ya ce bai santa ba, bai rubuta ba, amma ai kun gani yadda muke ta samun sa. Yanzu hadisin da muka kawo na abin nan Ma'adi Karib, na batun ado da zinari, ba datse shi ba dan ya kare Muawiya, ya juya shi yabo. Abin da suke nema na falalan Muawiya ma gashi ya juya guri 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 sama da goma ne, kuma duk juyawa tun da ne karatun an kusa shekara 2 zuwa yau. Ina malaman hadisin? Mutum ɗaya mai sa bai tari ko su sa 'yan iskan garin su mayar man ba. Na ce murɗa magana ya datse ta ga yadda take, akwai wanda ya tari zuwa yau? Amma haka Ibnu Taymiya yana sa cikin yan Shi'a. Kuma ku duba kissar me ya faru, shamata yayi da mutuwar Imamu Hasan da yasa aka kashe. Na karanta muku du har murna aka yi mai, ya ce ku mai za ku yi, an ce Hassan ya mutu, kai mai za ka ce? Ce a ni kam ina bakin ciki da mutuwarsa, domin a gabana suka kaza da ma'aikin Allah aka kaza. Wannan kuma kai mai za ka ce? Ce ni ina cewa garwashin sharri ne Allah ya bice shi. Yana nan. A kun ga yadda muka yi da su akan hadisin, manya nawa suka zo hannu, ƙaramar fatsa ta kama manyan kifaye. Zuwa yau wani ya yi tari a kan wannan hadisin? Manya nawa muka kama da almundahana kan kare Muawiya a bisa tozarta ma'aikin Allah da shamata da yawa, kisan gilla da guba da yawa Imam Al-Hassan. Ba sa tsoron Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa. To yanzu gashi nan tun Juma'a, yau muna Lahadi, murɗe-murɗen nan da na faɗa an samo ɗaya sun yi ihu, sun yi tari kanta. So ku dinga rubutawa kuna mu aje maudu'i. Wannan su ne muhimman maudu'ai, su daina kaɗa ku kan wasannin yara. Ga muhimman al'amura da sun rushe ma waɗannan da suke ta ihun da su. Duk magana da za a faɗa a ce su suka rubuta su, hali ya nuna suna da side, ba neutral ba ne su. Wanda duk aka mayar alƙalan side ne na kes, bai ma halatta su sa baki a rigimar Ahlul Bait da Banu Umayya ba. Dukkansu, dukkansu kaf waɗannan malaman hadisin ba su da haƙƙin sa baki. ‘Ya'yan ma'aikin Allah dukkansu. Ai ba ni na sa su yi wannan abubuwan ba, kuma sun aikata. Kuma inda ƙauna tsakaninsu bai dace ko ba 'ya'yan annabi ba ne ka zama maciyin amana, ka zama maƙaryaci, a zalunci mutum, ka zo ka tisa azzalumin da ya zalunci ka mara masa, wanda aka zalunta ka kaskanta shi, ka murda isnadi, ka zare nan, ka cusa nan, ka ƙara nan, ka rage nan, ba a yi ba ka ce an yi, an yi ka kore. Sun yi ko ba su yi ba? Billahi allazi la ilaha illa huwa, a 100 ba ku ji 10 ba, a 100 ba ku ji 10 ba. Da wannan murɗe-murɗen da sauye-sauyen da ƙage-ƙagen da rage-ragen suka juya al'amari, malamai suka tumbatsa suna zaton akan gaskiya suke tafiya. Iya karatun juma'an nan kaɗai a ne ruwa cikin ƙwanƙwalati da aka ce ya ishi mai dabara wanka. Iya karatun nan mutum ya ji irin shakhsiyatin da suka dinga murguɗa zance kuma sun gane ba hadisi ba ne. A kan me kuma ƙarshen magana shine a cutar da jinin manzan Allah, a taimaka wa jinin Hindu ‘ya'yan Abu Sufiyan, su murƙushe ‘ya'yan na na Fadima ‘yar annabi.
Duk akan haka suke wannan abu, duka duka akai. Ya za a yi 'ya'yan Hindu su murƙushe 'ya'yan Fadima akan musulunci? Mukwacen da suka yi a halatta musu, karkashe sun da suka yi a halatta musu, zaluncin da suka yi hana al'umma su san me ya faru, duk akan haka suka dinga wannan abu. Yan gaske da muke iya furfuto da ita ba, duk abun su muke iya kwakulo ta. Yaya yau da za a samu waɗanda su ba fat ba ne a rigimar, wanda za su faɗa ma gaskiyar da za a da ta faru a karbin lahi la ilaha illa huwa, ta ninninka wannan da yanzu take fitowa. Yanda aka dan samu sauyin giya, muke samun hanyoyin kwakulo abin ta kan juye-juyen da suke, Allah ke murɗo mana da abin muke ganowa. Hakan ku duba gimma-gimman maganganun da suke fitowa. Yau da za a samu abin na fili ya fito tarwai, na gasken na asali ya fito tarwai, me kuke gani za a gani irin baƙin zaluncin da aka tata a ban ƙasar nan? Iya murɗe-murɗen nan da na faɗa su tabbata, wanda sun tabbata tun da kun ji shiru. Inda wanda ya ce ba a gu ɗaya na ƙaga wa rawi ɗaya ya yi tarihi mai da shi tarihi, ya ce tak mai tak, ba wani abu da na faɗe shi da kaina, a rubuce ke su suka rubuta. Wa ake waɗannan 'ya'yan manzon Allah wanda Ƙur'ani ya ce la as'alukum alai qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurbi. Shine Sheikh Busiri da fil hafizati bil qurba wa abdad da ra'a fihi ma zima kamar usu wa qad khana ahadaka ru'asa ala baitin nabiyyi inna fuadi minkum ta'sa kullu wa kullu ardin likarbi minkum Karbala wa Ashura fabkihim mastadata inna qalilan fi azimin min al-musabil buka. Kun ga wannan niyahar ta Shehu Busiri, al'amarin da suke ƙirjin da hawayen idan mutum ya ƙare. Ku duba fa da me ya ce yake sanya rai, ya ce rubba yaumin bi Karbala musi khaffafat ba'd wuzirhi zawra wal aadi me takhfifan wal aadi ka anna kulla tarihin minhum ziqqu hulla anhu alwika. Yace wannan shi abin da aka yi a Zaura'u yake sanyaya, yake rage nauyin da yake cikin kirjina na daga musibar Karbala, musibar Karbala a kirjina, in ji Shehu Busiri. Ya ce Zaura'u take hafafa min ita abin da aka yi wa ma'aiki a Karbala. Duk sun sani suka halatta, suke goyon bayan wannan. Goya bayan wannan abu da aka yi shine sunna a kunsu. Tare da kansu sun buya a bayan riwayar hadisan Annabi, shine babban suturarsu da arzikin rayuwarsu, da Annabi suka dogara. To irin wannan kaɗan kuka gani, kaɗan kuka ji, kaɗan kuka ji, kaɗan kuka gani.
La ilaha illallah. Hasbukallah.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.